Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matasa masu zanga-zanga a ƙasar Kamaru sun ƙwace motocin 'yan sanda. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Rahotanni daga garin Garwa na ƙasar Kamaru sun nuna cewa matasa masu zanga-zanga sun ƙwace motocin jami'an tsaro cikin dare, inda suka bazama cikin gari suna rangadi da motocin. Sun ci gaba da nuna ɓacin ransu kan yadda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Zanga-zangar dai na da nasaba da zargin makuɗin zaɓe da aka ce ya mamaye wasu sassa na ƙasar, musamman a jihohin Garwa, Marwa, Mokolo da dai sauransu. Hukumomi sun fara ɗaukar matakan tsaro tare da katse wasu hanyoyin sadarwa domin daƙile yaɗuwar bayanai da kuma hana taɓarɓarewar lamura. Ana ci gaba da sanya ido kan yadda al'amura ke ƙara dagulewa a wasu sassan ƙasar. Jami'an tsaron Kamarun dai sun tarwasa masu zanga-zangar rashin amincewa da zaɓen shugaban ƙasar. Al'umman ƙasar da dama sun fito titunan wasu sassan ƙasar domin bayyana rashin amincewarsu da sakamakon babban zaɓen ƙasar. An dai ta kai komo ne kan wadda ya lashe zaɓen, wanda a hukumance za a sanar da shi a yau Litinin 27 ga watan Oktoba. Shugaban ƙasar Kamaru da Isa Bakari ne manyan 'yan takara da suka shiga zaɓen, inda Bakari ya ikirarin ya lashe zaɓen. A gefe guda kuma alkalaman akwatuna suka nuna Paul Biya ne ke kan gaba da kuri'u, wadda ya sa Bakari ya ce an yi maguɗi ne a zaɓen, inda ya nanata cewa lallai ya lashe zaɓen. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.